Mawaƙin Hausa Ado Gwanja ya yi martani kan ƙalubalantarsa da wani lauya a nan Kano ya yi game da wata sabuwar waƙa da ya yi mai taken "Asosa", wacce ya wallafa wani gutsiri na yankin waƙar a shafinsa na sada zumunta, wanda ake ganin ya yi amfani da wasu kalmomi da ba su dace da tarbiyya ta al'adar Bahaushe ba. Tun da fari dai lauyan mai suna Barista Badamasi Suleiman Gandu shi ne ya ba da wa'adin kwanaki 3 ga hukumomin Hisba da kuma Hukumar Shari'a ta Jihar Kano a kan cewa su gaggauta takawa Gwanja birki a kan waƙar da ya fitar da wani gutsiri daga cikinta, wanda ya ce idan har wa'adin ya cika na kwanaki 3 ba tare da an taka masa birki ba, to zai garzaya gaban kotu.
A mun wayi gari da wata fitina, wata waƙa mai suna wai cas, kan cewa za ka ga mata a social media suna rawa ta rashin mutunci. To wannan maganar a wannan ba daidai ba ne ba, kuma ya saba da al'adar mu, musamman mu mutanen Kano an san mu da kawaici. So bisa haka muka ga ya kamata mu gaggauta yin ƙorafi wurin hukumomin da suke da haƙƙi akan tace irin wannan abubuwa kafin ya kasance sun fitar.
To amma bayan wannan kalamai na lauya, mawaƙi Ado Gwanja ya ce sam bai san wannan ba, domin kuwa ba a ba shi sana'a ba, ba kuma za a hana shi ya yi tasa sana'ar ba.
Akwai mawaka da dama a Kano, suna kuma yin waƙoƙinsu kuma suna siyarwa da masu hawa ko masu saka. Ba na ɗaya daga cikinsu saboda ni in na waƙoƙi na, waƙa ta alhaki na ce ni kaɗai. Wannan waƙar da ne kuma na samu wanda ya fi ni damuwa da ita, nake jin zan ce ne ya matsa min har mun yi cinikinta na siyan masa, kuma ba ɗan garin nan bane. Yana da yancin ya saki waƙarsa, ba ni da yancin in sa mai iyaka akan waƙarsa. Wala Allah in ni ne na yadda, ni ma bai zama lallai na yadda in ce na yi waƙa ta alhalin babu wanda ya kira ni ya ce zo in taimaka maka da aikin sisi. Kuma sai lokacin da na gama hustling ɗina, na sha wahala ta, Allah ya kawo mini damar in ci abinci na ko in nemi arziki na, sai kuma a ce mini in dakata. Al'adar malam Bahaushe akwai cas, akwai asosa. Ba wani Bahaushe da bai san kalmar asosa a ina aka fara jiyo ta ba. Ina aka fara jin kalmar cas da asosa ba. Duk wani wanda ya tsufa, kakanninmu da iyayenmu na da duk sun san kalmar, sun yi amfani da ita a dandalillukan su na rawar na jin daɗin su na ƙauye. Amma magana tarbiyya kuma da kai, kowaye ya ce za ka ba shi tarbiyya wa 'ya'yansa, ya yaudari kansa, ya ci amanar Ubangiji, saboda amanar 'ya'yansa a hannunsa aka danka ta, tsakaninsa da Ubangijinsa shi zai ba su tarbiyya, in ta lalace shi ya lalata ta. Idan ne alaƙa da lalata tarbiyya bayan charity begins at home? Daga gida take fitowa. Duk wanda tarbiyyarsa ta lalace, daga gidansa ta lalace. Duk wanda ya ce za ta lalata tarbiyya bai iya riƙe gidansa ba ne, ba zai iya ba gidansa tarbiyya ba. Addinin Musulunci mai sauƙi ne. An riga an gaya mana komai tun kafin a haife mu, tun kan a san za a haife mu. Wanda zai gyara maka tarbiyya sai kai za ka gyara tarbiyya yayanka. Yau idan muka waɗi muka mutu, kawai sai a kira a ce wancan lauyan tarbiyya yayansa ta lalace, kai Ado Gwanja ka masa akan.
Tun bayan sakin wani sashi na waƙar ne al'umma ke tofa albarkacin bakinsu, musamman ma a shafukan sada zumunta.